إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. مقامات الحريري، مقامة 50 daidai. قال الراوي من رواية: فطفقت الجماعة تمده بالدعاء. Sai mutane suka haɗu suna taimakonsa da ƙarfafarsa da ƙara mishi addu'o'i kyawawa. Wa huwa yuqallibu wajhahu fi samaa, shi ko yana ta jujjuya fuska ta sama sama kawai yake kallo. Wa ila an dama'at ajfanu, yana kallon sama har idonsa suka zubo da hawaye. Wa ba da rajafanu, makarkatar jikinsu ta bayyana. Fasaha, sai kururuwa ya ce: Allahu akbar. Banat amaratul istijaba wanjabat gishawatul istiraha. Ya ce: Allah sarki, alamomin karɓuwar addu'arku ta bayyana, sannan ruhin nan na kokanto da aka zuciya ta ya yayi. Wajuzitum ya ahlal busaira jaza'a man hada min alhaira. Ya ku mutanen Busra, Allah ya saka muku irin sakamakon da yake wa wanda ya shiryar da wani daga ɗimuwa. Falam yabqa min alqawmi illa man surra li sururi. A mutanen nan ba wanda ya saura sai da ya yi farin ciki saboda farin cikin malam. Waradaka lahu bi maisuri, sai da kowa ya mai yahi da abin da Allah ya hore mishi. Wa qabila afwa birrihim, sai ya karɓi dan alkhairin da suka yi mai. Wa aqbala yuhrifu fi shukrihim, ya gabatu yana yawaita godiya gare su. Kuma hadara min as-sakhra, sai gangare ke daga saman dutse, ya ummu shaɗi al-Basra, ya tasamma bakin ruwan kogin Basra. Wa taqabtuhu ila haythu takhalaina, sai ni ko na bi sawunsa, na bi bayansa, an muka kai inda muka kaɗaita daga ni sai shi. Wa minna tajassus wa tahassus alaina, muka samu amincin binciken wani da zai yi a kanmu. Fa qultu la, sai na ce da malam: laqad agrabta fi hadhihi an-nawba, akramaka Allah, haqiqa ka zo da bakon abu a wannan karo. Fa ma ra'ayuka fi tauba, menene ra'ayinka malam akan tuba? Fa qal, sai ya ce: uqsimu bi allamil khafiyat, na rantse da ubangijin da ya san ɓoyayyun al'amura, wa ghaffaril khatiyat, ubangijin da ke yafe kurakurai. Jawabin rantsuwa: inna sha'ani la'ujab, hakika lamarina mai ban mamaki ne. Wa inna du'a qaumika lamujab, addu'an mutanenka kai kuma hakika karɓaɓɓa ce. Wa qultu zidni idahan zadaka Allahu salaha. Nace: akramaka Allah, ƙara min bayani, Allah ya ƙara gyara zuciyarka. Faƙal, sai ce: wa abika, na rantse da mahaliccin ubanka Allah kenan, laqad kuntu fihim maqamal murib al khadi', na tsaya cikin mutanen nan matsayi na mai kokanto, mai niyyar yaudara. Kuma qalabtu minhum bi qalbi al munib al khashi', sannan sai na koma da zuciya ta mai komawa ga Allah, mai tsoron Allah.
Wa tuba liman sagat qulubuhum ilai, farin ciki da aljanna sun tabbata ga wanda zukatan mutanen Busra suka karkata gare shi da yi mai addu'a kyakkyawa. Wa wailul liman batu yad'una alai, kaito da azaba ta tabbata ga duk wanda suka zama masu baƙar addu'a a kan shi. Daidai baiti mai gora, in Shehu ya ma du'a'i kaga albishiri, in ko ya ce ma urus, to idan mutanen Busra suka yi ma addu'a ta ƙwarai za a ga albishiri, in ko suka yi ma baƙar addu'a ka bani ka lalace. Kuma wadda'ani wa qalaq, sai ban kwana da ni ya tafi. Wa auda'ani alqalaq, ya ajiye min firgita a zuciya saboda rabuwanmu. Walam azal u'ani li ajlihi alfikr, ban gushe ba ina gogayya da tunani saboda rabuwa da malam. Wa atashawwafu ila khibrati ma zakar, ina ƙoƙarin son tsinkaya ga jarraba abin da ya faɗa ma zakar. Wa kullama stashabtu wa kullama stashaitu, na'am, wa kullama stanshabtu khabarahu min ar-rukuban, da duk na nemi kamshin labari ne daga matafa, wa jawabatil buldan, da masu yanke garuruwa, kuntu kaman hawara ajma, sai in zama kaman mai magana da dabba, zai samu amsa? Babu. Auna da sakharatan samma, da duk na tambayi mutane labarin malam, sai in zama kamar mutumin da ka kiran dutse wanda yake mai girma, shine fad dutse, kamar a ce dutsen fitar kushi. Haka muke ila an laqitu ba'da tarahil amad wa taraqil kamad rakaban qafilina min safar. Kullun tambaya nake, kullun bincike nake, har na gamu da wasu ayarin matafa da suka dawo daga tafiya bayan jinkirin lokaci, shine bayan lokaci mai tsawo, shine tarahin amal, da kuma hauhawar bakin ciki na. Na gamu da ayari da suka dawo daga tafiya, fakultu, sai na ce, hal min mugharrabati khabar, bayan Allah ko akwai bakon labari? فقالوا إن عندنا لخبرا أغرب من الأنقاء وعجب من نظر الزرقاء. Suka ce lallai akwai labari, muna da wani labari mafi bakunci daga bakuntar tsuntsuwan nan an ƙa'u mugri. Ita tsuntsuwa ce da aka yi tun zamanin da, tun kamin zuwan wannan al'umma ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai ya zama yadda shaho ke zuwa ƙasa ya ɗauki ɗan tsakon kaji, to ita kuma in ta sauko ƙasa sai ta ɗauki ɗiyan mutane masu wasa. To haka take. Da mutanen wannan zamani suka kai kokensu da ƙararsu ga annabin wannan zamani, ya roƙi Allah ya yanke zuri'arta. Sai zan duk wanda ta mutu ba ta haihuwa, duk wanda ta mutu shikenan ba wata da za ta tashi bayanta har ta ƙare baki ɗaya. To kullum sai dai ka ji an yi labarin ta amma ba ka ganin ta. Labari mafi ban mamaki daga irin kallon zarƙa'ul yamama, wadda take tana iya kallon abu tun wajen mil 8, tana iya ganin shi daga nan gidanta. Fasaltuhum idaha ma qalu, sai na neme su bayanin maganan nan da suke yi min. Wane kilu li bi maktalu, su yi min awo kamar yadda suka auno magana su auna min haka nan, ma'ana su gaya mini gaskiyar labarin da suka ji. Fa hakau, sai suka hakaito min annahum alamu bi Saruj, suka ce ai sun sauka garin Saruja ba da an fara ƙahal uluj, bayan turawa ƙatti sun rabu da garin ‘yan mulkin mallaka. Ƙara Aba Zaidi hal ma'aruf, sai suka ga Abu Zaidi ɗinta wannan dai sananne, Bisa su ya ɗaura sufi a jikinsa ya yaba, wa amma sufu ya zama limamin masallaci, shine shugaban sahu. Wasara bi hazahid al-mawsuf, ya koma mai gudun duniya wanda ake sifanta halayensa. Wa qultu, sai na ce, ata'anuna zal maqamat, shin wai kuna nufin Abu Zaidi wannan wanda yayi muqama? Faqalu innahu al-ana dhul karamat. Kace kai ba wannan magana, ai yanzu malam Abu Zaidi ma abuci karamomi ne, ba maganar muqama ake ba. Fa hafazani ilaihi an-niza', tsananin shauki sai kora ni ilaihi zuwa ga in ziyarto shi. Wa ra'aituha fursatan la tuda', na ga wannan dama ce da bai kamata a tozarta ta ba. Wartahaltu rihlatal mu'id, sai na tafi irin tafiyan mai shiri. Wasirtu nahwahu sayral mujid, na yi ta tafiya na tasamma wajensa irin tafiyan mai ƙoƙari. Hatta halattu bi masjidi, an na sauka a masallaci nai. Wa qararati muta'abbadi, matabbatar wurin ibadarsa. Fa idan huwa qad nabara suhbata ashabi, ko da na zo sai na ga ya watsar da abutaka da abokansa. Wata saba fi mihrabi, ya kafu a mihrabinsa, ibada kawai yake. Wa huwa zuwa aba'atin makhlula, ga yadda alkebba ya gagga. Wa shimlatin mausula, gashi da wani mayafi wanda aka wa dashi da kuma me aka ce mai? Gamin baki aka ce mai? Gamin baki. Tuha in ya tsufa kamar zani sai a yanke tsakiyar, sai a haɗo can inda sun kai yage da ƙasa a haɗa su nan ne, sai can ya zama shi ne na gamin baki yau shine mausula, abiwa gamin baki. Fahibtuhu mahabata man walaja ala al-usul, ai da ganin malam sai na ji tsoro ne irin jin tsoron wanda ya shiga ga zakoka. Wa alfaituhu mimman simahum fi wujuhihim min athari sujud, na samu malam yana daga cikin muminai waɗanda aka sifanta sifofinsu cewa ana ganin alamominsu ga fuskokinsu saboda yawan sujada da sallah. Walamma faraga min subhati, da ya gama jan tasbinsa, hayyani bi musabbihatihi, sai ya ga yadda ni da tasbinsa ko baki bai buɗa ba sai haka. Min gairi an nazama bi hadith, ba tare da yayi wata magana ba. Wala istakhbara an qadimin wala hadith, bai tambayi ni tsohon labari da sabo ba. Kuma aqbala ala awradi, malam sai ci gaba da auradu ɗinsa. Wa tarakani ajabu min ijtihadi, ya banni ina ta mamakin ƙoƙarinsa. Wa aghbidu man yahdi Allahu min ibadi, na koma ina sha'awa da gurin zama irin wanda Allah ya shiryar daga bayansa. Walam yazal fi qunutin wa khushu', malam bai gushe ba cikin kunuti da khushu'i, shine cikin ibada da kankantar da kai, wa sujudin wa ruku', da yin sujada da ruku'i, wa ikhbatin wa khudu', da kaskantar da kai dai da khudu'i. Haka yayi ta yi ila an akabala iqamatal khams, har ya cika tsayar da ibadunsa guda biyar, sallolin nan guda biyar. Wasarar yawmu ams, yau ta koma jiya. Ya yi azuhur, ya yi la'asar, ya yi magariba, ya yi isha'i, ya yi asuba, ya kwana masallaci kenan. Fahina idin, bayan sallar asuba, in ka ba bihi bi ila baiti, sai ya tafi da ni ɗakinsa, shine gidansa. Wa ashamani fi kursihi wa zaiti, ya ɗan yanka min wani rabo a cikin Masarsa da man da ake cin Masar da shi. Thumma nahda ila musalla, bayan mun ɗan karya kuma sai ya zabura ya koma wurin sallar shi. Wa takhalla bi munajati maula, ya kaɗaita da ganawa da ubangijinsa, hatta idan tama'a alfajar, har lokacin da alfijir ya bullo, wa haqqa lil mutahajjid al ajr, lada ta tabbata ga mai yin tahajjudi, ibada cikin dare. Aqaba tahajjudahu bit tasbih, sai kuma ya biyan ma tahajjudin nan nasa da yin tasbihi. Thumma daja'a bij'atal mustariyah, sannan ya dan kwanta irin kwanta mai dan hutawa, sannan ya tashi ya sallah. Waja'ala yurajji'u bi sautin fasihin, ya haɗu yana maimaita wannan baituta da murya mabayyaniya, shine da murya bayyananna, sai ya ce: Al-dikar al-arba'i wal ma'had al-murtaba'i والظائن المودع وحد عنه ودعي واندب زمانا سلفا سوت فيه السوفا ولم تزل معتكفا على القبيح الشانئ. Shine sana aji wancan littafi za mu yi shi da yawa kan da za mu aji. Hallin dikarar arba'a, ɗan uwa, ka bar tunanin gidaje, wal ma'ahadi, da masaba, almurtaba'i, wurin kiyo, ka bar tunanin wasu ‘yan uwa da wasu dangi da gidaddajinku da abin da ka aje, wazza'ini, ka daina tunanin wanda ya maraita ya tafi ya bakka, almuwaddi, mai bankwana da kai, wa addi anhu, kau da kai ka hita batunai, wada bashi, wandub zamanin, dan uwa, kai ta kukan zamani, salafa, wanda ya wuce ma, sawwatta suhufa fihi, wanda ka bakanta takaddun rubuta aikinka a cikinsa. Wato ka bar tunanin komi, kai ta tunanin kwanuka da lokacin da ya wuce ma cikin saba ma Allah. Walam tazal, kai kukan lokacin da ya wuce ma, baka gushe ba, mota kifan, kana mai lizimta, alal qabihi, kan aikata mummunan aiki, ashani'i, mara kyau, mai muni. Kam lailatin awda'taha ma'athiman abda'taha li shahawatin qata'taha fi marqadin wa madja'i. Kam lailatin, dan uwa, da yawa daren da yake, auda'taha ma'athiman, ka ajiye mata zunubai iri-iri na magana da na aiki, abda'ataha, wanda kai ka ƙagi zunuban da kanka, li shahawatin, saboda sha'awa, a ɗa'ataha, da ka biye ma, fi marƙadin, ko wurin kwanciyarka, wa madja'in, ko kuma wurin da ya kwantawarka. Wa kam hudan ahasastaha fi khizyatin ahadathtaha wa tawbatin nakathaha li mal'abin wa martai. Wa kam hudan, ɗan uwa, da yawa taƙa, hasastaha, da ka gaggautar da ita, fi khizyatin, cikin aikata abin kunya, a hadastaha, wanda kai ka kage ta, wata wata da yawa tubar da yake nakasta haka walwale ta, limal abin, ko don abin wasa, wa martayin, ko don abinci. Wa kam tajarra'ata ala rabbi samawati al-ula wa lam turaqibuhu wa la sadaqta fi ma tad'i. Wa kam tajarra'ata, dan uwa, da yawa kai ƙarhin zuciya, ala rabbis samawati, ga saba ma ubangijin sammai da kasai, al'ula, madaukaka su samman, walam turaqibu, baka riƙa muraqaba ta Allah ba, kasancewa yana ganinka, wala sadaqata, kuma baka yi gaskiya ba, fi ma tadda'i, cikin da'awar da kake kai na Allah ne, baka zama na Allah ba. Wa kan gama sabirrahu Wa kam aminta makrahu wa kam nabasta amrahu nabzal hidal muraqfahi muraqqa'i. Wa kam gamasta, da yawa ka runtse idonka daga kallon birrahu, alkhairin Allah, shine baka gode ma abin da Allah ya yi ma ba. Wa kam aminta, da yawa ka amince ma makarahu, sakamakon Allah. Wa kam nabasta, da yawa ka jefar da amrahu, umarnin Allah, nabzal iza, irin yadda ake jefar da takalmi almuraqqa'i, wanda yake ketacce lalatacce. Walam tura'i ma wa kam rakabta fil la'ib wa futa amdan bil kadhib wa lam tura'i ma yajib mimma hadil
من أحد
min adihi almutabba'i. Wa kam rakabta, dan uwa, da yawa kake ta sauri da sukuwa fil la'ibi, cikin wasa. Wa futa amdan bil kadhib, da yawa kake yin ƙarya da ganga, ka san ba gaskiya ba ne, ka zo ka tsara ka faɗi ƙarya. Walam tura'i, baka riƙa kiyaye ma yajibu, abin da ya wajaba kanka ba, min ahdihi, na alƙawarin Allah, almutabba'i, abin bi. Walbas shi'aran nadami واكتب شعابي بدمي فقبل زوال القدم وقبل سوء المصرع. فالبس, ɗan uwa, ka tufayantu da shi'arar nadami, tufafin nan na da na sani. Wasu kai ta kuka, kai kuka, kai kukan sha'abi baddami, giragizai na jini ba na hawaye ba. Qabla zawalil qadami, kai ta kuka, kai ta kuka tun kamin gushewar kafarka a faɗin duniyan nan. Wa qabla su'il masra'i, tun kamin mummunar faɗuwa, ita ce faɗuwar mutuwa. Wa khudu al mu'tarif wa luz malaz al muqtarif wa si hawaka wanharif anhu hiraf al muqli'i. Wa khda, ka ƙasƙantar da kanka, khudu al mu'tarif, irin ƙasƙantar da kan mai furuci da laifi ne. Walun ka fake ga ƙofar Allah malaza, irin fakewa al-muqtarifi, mai ɗasan laifi ya san kuma ya aikata. Wasi hawaka, ɗan uwa, ka saba masan zuciyarka. Wani harif anhu, ka kau da kai ko ka kauce anhu ga barin son zuciya. In hirafa, irin kaucewar al-muqli'i, mai sancewa daga barin bin son zuciya. Alamata watani wa muzamul umri fani fima yadurru al-muqtani wa lasta bil murtaji'i. Alama, dan uwa, har yaushe ne tasku kake rafkana, watani kana rauni cikin aikata abinda ba daidai ba? Wa muzamul umri, alhali mafi yawan da girman rayuwarka baki ɗaya fani ya ƙare. Ya kake yin abin da ka ga dama alhali mafi yawan rayuwarka ta ƙare? Ta ƙare fi ma ya zurrul muktani, cikin abin da ke cutar abin da mai aikatawa yake aikatawa. Walasta, baka zama bil murtadi'i, mai kwatsuwa da barin abin da ba daidai ba. Amma tara shi ba wa qad fi rasi khidat wa man yalu waqtu shamat bi fawdihi faqad nu'i. Amma tara shi ba wa qad, dan uwa, wai ba a ganin hurhura ga ta nan ta cuɗanya gashin kanka? Wa khadda fidadan, hurhura ta yi zane-zane fil ra'asi a kanka. Ka kusan wa man yaluh waqtu shamat, duk mutumin da cuɗanyan farin gashi ya bayyana bi faudihi, ga gashin kansa, faƙan wannan an ba da labarin mutuwa ta. Duk wanda hurhura ta fito ma, to kamar an sanar cewa lokacin mutuwa fa yayi.
Ko yaushe za ka iya tafiya. Wai haki ya nafsu hurisi halarci ya bil makhlasi wa tawi'i wa akhlisi wastami'in nusha wa'i fatabiri biman mada min al-quruni wanqada واخشي مفاجأة القضاء وحاذري أن تخدعي وانتهجي سبل الهدى وادكري واشكر الردى وأن مثواك غدا في قار لاد بلقعي. آه له بيت البلا والمنزل القبر الخلا ومورد الصبر الأولى واللاهق المتبعي. ويحك يا نفس كيف كيرينا أحرسي ki zama mai tsananin kwaɗai alartiyadil makhlasi ga neman matsera. Wa ƙawi'i ki bi Allah, wa akhlisi ki tsarkake ibada don Allah, wastami in nus'a ki riƙa sauraren nasihar da ake miki, wa'i in ke saurari nasiha kuma ki kiyaye. Wa tabiri ki riƙa la'akari da lura bi man ba da wanda suka shuɗe minal kuruni na zamunna wanka za suka ƙare. Shekara 50 nan baya ko shekara 100 nan baya, yadda muke cike da duniyan nan haka take cike da ɗan adam. Duk suna ina sun wuce, da na Allah da na banzar, da shugabannin addini da shugabannin duniya da mutanen da dabbobin da ke ciki duka shekara 100 baya haka ake cinjim sun wuce sun ƙare. To wannan tuna haka kai ma za a waye gari wannan zaman da muke da wannan karatun wasu ne ke yin shi, da mu da ka karantawa da ku da ka saurare duk ya zama labari. Waksai mufajatar qada, ki riƙa jin tsoron mamin mutuwa. Ko ni aka daɗe kwatsan za ka ji wani ya rasu. Wa hadiri ki ji tsoron an tukda a yaudare ki, don babu yaudara kana shan holiyarka mutuwa ta zo ma. Wantahiji subulal huda nafsu, ki ƙoƙari ki shiga hanyar shiriya. Wadda kiri ki riƙa wa'azantuwa, ki riƙa tuna washkar rada kusantowar lokacin halaka, shine lokacin mutuwa. Wa anna mathwaki gadan, sannan kuma in kin mutu makomaki gobe fi qa'ri lahadin, a cikin zurhin rame ne balka ikuwa ka banza barin ka banza. Ahallahu kaito ga ramin kabari da wanda aka sa ciki, baitul bila ɗaki ne na rududdugewa, wal manzili masauki kenan, alƙabri fako alhala'u fintacce daga kowa da komai, sai kai da aka sa, sai aikinka. Wa maulidi sabril ula, kabari shine matafiya ta matafan nan al'ula na farko. Wallahi shine matafa ko kuma magangara ta Allahi ma zuwa daga baya, almutabbi wanda suke bin wanda suka gabata. Baitun yura man udi'a qadamahu wasudi'a بعد الفضاء والسعاقيد ثلاث أذرع. بيت kabari ɗaki ne yura wanda za a ga man udi'a, duk wanda aka aje ciki sai a ga qaddamahu kabari ya matse shi, wastauda ya ajiye shi, ba'da al-fada'i wasa bayan da kana nan cikin yalwatattar duniya ko yalwataccen gida kana yin yadda kake so, ga ka an aje ka cikin ƙida thalasi azru'in, ramin da yake tsawo ne bai wuce zira'i 3 ba, kamu 3 ciki za a saka. La farqa an yahullahu dahiyatun aw ablahu aw musirun aw mallahu mulkun ka mulki tubba'i. La farqa ba wa bambanci an yahullahu dahiyatun, a ce fitinannen mutum sananne wani gwarzo gagararre ya shi za a sa kabarin, au ablahu kowawa Gebe wanda bai san komi ba, da masani da jahili da malami da babba da ƙarami da namiji da mace, duk ɗaya ne. Ramin kabari rabin kunya ne za a tona a sa ka ciki, kuma gicce ba kwance rigingine ba saboda matsuwa ta. Au musir, mawadaci ne za a aje a kabari, duk ɗaya ne. Au man lahu mulkun, ko basarake ne wanda adda mulki, ka mulki Tubba'i, kamar mulkin Tubba'ul awwal. Wa ba'dahu al-ardu alladhi yahwi al-hayy wal badi wal mubtadi wal muhtadi wa man ra'a wa man ru'i. Wa ba'dahu, bayan an samu mutum cikin kabari, sannan kuma al-ardu akwai hisabi, allazi yahwi al-hayya, hisabi shi ka taru mutum mai jin kunya dattijo, wal bazi da mutumin banza mara kunya, duk sai an haɗu. Wal mubtadi, mai ƙagawa shine na farko, wal muhtazi da mai bin sawun wasu, duk sai sun haɗu. Wanda ya mutu tun zamanin Annabi Adamu da wanda ya mutu yau aka yi tashin kiyama yau, duk sai an tara su wuri guda. Wa marra'a, mai kiwo, wa marru'i, da wanda aka kiwo, duk sai sun taru. Fa ya mafazal muttaqi wa ribha abdin qad wuqi su al-hisab al-mubiqi wa hawla yawm al-faza'i. Wa ya khasara man baga wa man ta'adda wa tagha wa shaffa niran al-waga li maq'adin aw matma'i. Fa ya mafazal muttaqi, ya babban rabon ko ya girman rabon mai tsoron Allah. Wa riba, ya girman cin riba abdin bawan da yake kad wuqi, an kare shi daga su alhisabi, mummunan hisabi, almubiki mai halakar da mutum. Wa haula yaumin, aka tsare shi daga tsoron ranar da take almafza'i, ranar firgita, ranar tsoro. Wanda duk ya samu haka yayi arziki. Wa ya khasara, ya girman taɓewan man baga, wanda ya zalunci, wa man ta'adda, da wanda ya ta'addanci ya ƙetare iyaka, wa ɗaga ya ɗagawa, wa shabba ya hura nirana lawaga, wutan nan ta yaƙi, limat'amin, don ɗaya ya samu abin da zai ci, aw matma'in, ko wani abin kwaɗayi. To wanda duk yayi haka shi ko kaitonsa. Ya man alaihi almuttakal qad zada ma bi min wajal lima ijtarahtu min zalal fi umri almudayya'i. Ya man alaihi almuttakalu, ya wanda madogara ta tabbata akan shi, qad zada ma bi min wajal, tsoro na fa ya ƙaru ya Allah. Lima ijtarahtu, na ƙara jin tsoro ga abin da na aikata, min zalalin, na kurakurai, fi umri, a rayuwata, almudayya, abin tozartawa. Faghfir li abdin mujtarim warham buka almunsajim fa anta awla man rahim wa khairu mad'uwin du'i. Bawa mujtarimin mai laifi, warham, ka ji kan bukahu, kuka nai, almunsajim, mai kwarara. Wa anta, Allah, kai ne aula, mafi cancanta, marrahim, wanda ya jin kan wani, wa khairu mad'uwin, kai ne musul. Diwani na farko na ɗaya kenan, harfu dal. Shehu ya ce da'aniya.